To ki sha ruwan mana.
To na gode.
Yanzu shi kuma wannan nawa?
1,500 ne kacal.
1,500 wai. To nawa shi kuma kifiyar?
200 ne.
A'a, to kifiyar zan siya saboda wa'annan duk ina da shi, sai dai ya ƙare sai in ce ki kawo mu.
Duk saurin da nake yanzu gidan amarya? Wallahi tuntuni nake son zuwa. Tuntuni nake son zuwa in gaya miki, to Allah bai ba, kisan me nema na biyar na goma baya zama. To bari in haɗa kayan in je, wallahi kiso ma in gaya miki na je, to sai mai kison bata nan ta yi tafiya.
Ai ya mai kitson tafiya ta yi?
Eh wallahi.
To ko za ki ɗan zauna sai ɗan lulluɓe miki ɗan.
Rabani kalan mai gida ya dawo ya ce na sa amaryar shi kiso.
Aha, ba dan dai kitso dai na ɗan lallaɓe miki har lalle ma in kina so sai miki ne.
A amaryar namu ki ce ta iya komai. To Allah ya sa kin iya ɗinki.
Ba abin da ban iya ba, har ɗinkin ma na iya.
Alhamdulillah, ki ce kin iya komai. Kin ga alhamdulillah yanzu Allah ya kawo mana mai kiso da lalle da ɗinki. Damar tela na na ban wahala. Kin ga yanzu na samu kusa. Ga kiso, ga lalle, ga ɗinki.
Haba ma, wannan yaban dinni kaɗai haka?
Abin da ya fi ma haka zan faɗa. Ba ki san da nake son kiso ba, amma inda nake zuwan kiso gashi tazara ya min nisa. Kin ga nesa ta zo kusa.
Ai ko shi kenan, ki ga kya daga shiga ina ɗan biki.
Amma ba wannan ba. Amma dai na kuɗi za ki dinga yi ko? Kin san ba a zama haka sai da ɗan sana'an hannu.
Da ina tunanin fara aiki, kin ga ko ba zan samu damar yin sana'ar hannu ba.
Ai makaho da sandan hannun shi yake jifa. Ga aiki zaki ki ce kina so, to ki dai ki fara wannan, in kika samu wancan sai ki fara yi.
Gaskiya ne, na yarda da shawararki. Insha Allahu zan yi kamar yadda kika ce. Na gode sosai.
To insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin kawo miki kwastomomi. Kin san mu ko ina muna ɗan kai sana'a.
A'a, to alhamdulillah. Ga shayin.
Na gani, ina son ɗan ƙarasa wannan aikin ne.
Dama ina son faɗa maka ɗazu Amina ta kira ni.
Wace ce Amina?
Wannan 'yar uwar taku wanda Anti Binta ta haɗa ni da ita, ta ce maƙociyar mu ce ba mu da nisa da ita. Kaga ban san kowa a nan ba, shine ta haɗa ni da ita.
Wace ce 'yar uwarmu? Da ma dai Anti Bintan kika faɗa, ita ce 'yar uwata jini na, amma ban san wata Amina ba.
Gaskiya sai yanzu na gane Amina ta yi ƙoƙari. Ai da na ɗauka 'yar uwarku ce, shi yasa nake ganin wannan, amma ashe ba 'yar uwarku ba ce. Gaskiya ta yi ƙoƙari yadda ake wahalar samun aiki a yanzu, amma ka ga yadda a ƙanƙanin lokaci ta samu min aikin nan. Kamis, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka bani na yi aikin nan.
Shi ne me? Dan kin samu aiki a cikin dubban mutane. Ai ba wani abu ba ne tunda mijinki baya so. Wa ya sani ma ko ofar ta haram ce?
Kar ka min haka Kamis, dan Allah. Ina da burika da yawa a rayuwata. Kada ka zama gudumar rushe min burikana.
Wallahi, wallahi Maimunatu, in dai har burinki ki aiki shine ƙarshen numfashinki, sai dai ƙarshen numfashin naki ya tsaya. Don wallahi ba zan taɓa barin ki ki aikin gwamnati ba.
Menene hujjarka Kamis?
Har kawai in ɗauki matata in je in kai ta wani waje da za ta dinga haɗuwa da wasu ƙattai. Kawai manzon Allah ya tsine mu, in zama da wanda baya kishin iyalinsa. Mahaukaci ne ni?
Sai yanzu na gane, ashe dai kishi ne kake.
To in dai kishin ba daidai ba ne? Tunda haka kika fahimci maganar, mu je a hakan. Kuma ki sani daga rana mai irin kamata yau ba na son in ƙara jin maganar aiki a gidan nan. Kin ji ko?
Don me zaka ce a daina maganar aiki bayan tun baya kai kama alƙawarin cewa zan ci gaba da yin aiki?
Maganar yanzu ake yi, ba maganar da wadda ta wuce ba.
Maimunatu, idan za ki saba wa kanki, ki koyi yadda za ki zauna da ni ki saba wa kanki. Idan kuwa ba za ki saba ba, ki je ki zauna a yadda kike so. Haba, tun kina haka kin fara min rashin kunya, ina ga kin fara kama kwandala a hannunki. Hakan ma kenan. Ina ga kin fara aiki, kin fara kama 'yan kwandaloli a hannunki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ni Maimunatu, me yake damun Kamis ne kan wai?
Maimunatu, ina breakfast ina? Kin san na makara amma kuma baki ajiye min komai ba. Ko a basket kika haɗa? Maimunatu!
Haba Kamis, ka san fa haramun ne tsoratar da musulmi.
Ok, halak ne kuma banzatar da miji ko ya zo ya ta ihu ki mai banza.
To yanzu dai me kake buƙata?
Magana nake yi akan abinci, ina breakfast ɗina? Kuma kin san ke kika makarar da ni.
To ni da yanzu ba abin da na girka.
Akan me?
Duk wani mai rai yana son mai kyautata masa. In har kana son in maka abin da kake so a cikin gidan nan, to ya zama dole ne ma amin abin da nake buƙata.
Ok, shi yasa baki ɗora abinci ba kenan? To shikenan, na gano ki. Daga yanzu kada ki sake ki ƙara ɗora abinci. In dai abinci ne kada ki ƙara ɗorawa a gida.
Babu inda zaka je wallahi har sai ka faɗa min dalilin da yasa baka son in yi aiki, bayan kuma kai ka yarda cewa idan na zo gidanka zan yi aiki.
Maimunatu, dama haka kike?
Kai ka koya min.
Ok, to shikenan. Tunda ni na koya miki, bari ya so in ƙara miki. Kin ga in ya so sai ki haɗa da nawa da naki a cikin kanki. Ki biya wannan ma, in ya so in na dawo sai ki min bitar su gaba ɗaya. Bari in gaya miki, idan kika sake na ƙara magana ko kika ƙara min maganar aiki a gidan nan, wallahi sai kin koma ƙauyenku. Da haka na zo da ke?
Amma gaskiya Kamis batulu ne. Yanzu duk amince wanda ya kafin auren nan ya ce zai bar ki ki yi aiki. Yanzu kawai sai ɗaya ce bai san wannan labarin ba.
Wallahi ni ma abin yana ban mamaki ta yanda ya ruɗe. Da na san haka ne, wallahi ba zan amince da auren nan ba.
Kin san mazan haka suke. Su ba tukunya balantana ka kwankwasa ka zaɓi na ƙwarai. Auren dai ne idan ka shiga ba abin da zaka iya yi sai dai haƙuri.
To yanzu Amina, ko Anti Binta ba za ki mata magana ba? In ya so ita ta yi mishi magana?
I don't think Aunty Binta za ta iya canza masa ra'ayi. Kin san Kamis ba irin mutanen nan ba ne masu saurin fahimta. Kawai sai dai ki yi haƙuri. Domin Allah ya haɗa ki da miji mai duhun kai ga mugunta.
Gaskiya Kamis ya cuce ni.
To, ni dama aiki zan je. Jiya na miki alƙawali ban samu na biyo ba, shi yasa ce bari in zo in ji. Amma shawaran da zan baki, kar ki ce za ki ja da shi. Saboda yanzu kin san a ƙarƙashin sa kike. Ai tun da kika ji ya fara sako maganar rabuwa, to tabbas zai iya aikata haka. Kawai sai dai ki ta haƙuri.
Yanzu Amina, shikenan sai in zauna Kamis ya ci bilis kenan?
Ita mace da kike ganinta, rayuwa gajeruwa ke gare ta kafin ta shiga gidan mijinta. Amma da zaran ta zama a ƙarƙashinsa, ba abin da za ta iya yi, ina gaya miki, sai dai haƙuri kawai da addu'a.
Yanzu Amina, kina nufin shikenan na haƙura da cikar burina kenan?
Shi buri na tafiya aljanna ne?
Ba dole sai da aikin gwamnati za ki iya taimakon iyayenki da kuma ki cika burinki ba. Kin san mu 'ya'ya mata Allah ya hore mana baiwa, amma sai wadda ta natsu ne za ta gane haka. Ki gode wa Allah tunda kin iya sana'a kala-kala. Yanzu kawai ki zaɓi ɗaya ya zama madogaranki.
Na fahimce ki sosai Amina, kuma na gode, kuma insha Allahu zan yi amfani da shawararki.
To, ni bari in zo in tafi ofis. Kin san
To shikenan. Zan yi haka insha Allah.
To yayi.
Bari in zo raka ki.